Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wato result inda za mu duba result na CPI news trading da ya faru yau. Mu ga me market ya yi, sannan me yasa market ya yi haka. So na yi dropping wato analysis da kuma tutorial yanda za ku yi trading CPI. Kamin nan kuma na yi dropping wato tutorial yanda ake news trading, yanda za ka gane za ka yi buy ne ko za ka yi sell ne. But muna magana akan CPI na yau ne in summary. So in baka kalla video mu daga part 1 ba, ka duba wato 'Yan Arewa TV YouTube channel, ko ka je YouTube ka yi search 'Yan Arewa TV, wato za ka ga video namu in ka shiga wurin Hausa Forex Trading. So a takaice, menene wato CPI ya yi? Gashi dai an fitar da results. Menene CPI ya yi, sannan kuma me yasa ya yi haka? Wato menene CPI ya yi? CPI ya sa gold ya je sama ne ko ya je ƙasa? Market ya yi dropping ne ko kuma ya yi wato ya tashi? Me yasa market ya yi haka? So abin da za mu duba kenan, sannan kuma za mu duba ainihin reasons ko kuma abin da ya sa abin ya yi haka. So in kuka duba market abin nan, in kuka duba actual, me muka samu? Mun samu minus, sorry, mun samu 0.2%. Kun ga forecast. That means me ke faruwa? Actual is lower than forecast. Definitely US dollars is weak kenan. So muna expecting gold zai tashi, EUR USD zai tashi, makamancin haka. Haka ne? Ainihi dama za ku ga CPI guda uku. Akwai headline din, akwai core CPI. So core CPI ne za mu yi focusing ma. Wannan core CPI shi za mu yi ma focusing. But in summary, in kuka duba duka CPI din, me ya faru? Mun samu they are lower than forecast. Actual din, they are lower than forecast. Ina fatan kun gane. Za ku ga cewa core CPI mun samu 0.2%, which is lower than 0.3%. Haka abin yake. Shi mun samu wannan kuma wannan CPI wannan month ɗin nan mun samu 0.9%, which is lower than forecast. Haka abin yake. Sannan kuma kun gani wannan kuma yearly ɗin nan mun samu na 30, wato 3.3, gashi nan 3.3%, 3.3%, which is lower than 3.4%, which is the forecast. Haka abin yake. So menene ya faru? In kuka duba analysis da muka yi ɗazu, wato wanda na yi dropping ɗazu, analysis da na yi, in kuka lura me na ce at the end? Wait for the market to irin a yi releasing data ɗin. Mun duba mun ga cewa based on analysis namu, sai muka ga cewa akwai possibility cewa forecast, wato actual zai zo higher than forecast. Amma me market ta yi? Kun ga sai market ta yi humbling namu, sai zo mai lower than forecast. Haka abin yake. So this is one of the reasons da nake ce muku in zaka shiga news trading, the best time da zaka shiga news trading shine ka shiga after an yi releasing news. Is the best and the most reliable news trading da zaka shiga, ka shiga after an yi releasing news, wato after news release kenan. Ina fatan kuna gane magana na. So ba tare da ba lokaci ba, menene ya faru? Ainihi core CPI ɗin nan shine boss ɗin. Core CPI ɗin nan shine boss ɗin. So ainihin me ya faru? So even though mun duba a analysis namu mun ga cewa oil prices are going high, kuma irin mun duba cewa oil prices are going high, kun gane? But menene ya faru? Abin ya yi humbling namu. Maimakon abin nan, maimakon CPI, me sunan shi, maimakon wato CPI actual ɗin ya zo higher than forecast, sai ya zo lower than forecast. So this is one of the reasons why you have to be careful idan za ka shiga trade before a yi releasing news. Za ka iya analysis na duniyan nan gabaki ɗaya, amma me zai faru? Za ka samu wato market ɗin zai zo ya humbling naka, zai zo akasin abin da kake expecting. Ina fatan kun gane. So this is one of the reasons. So core CPI, which is the real boss, ya zo wato 0.2%, which is lower than 0.3%. That means actual is lower than forecast. In actual is lower than forecast, mun san cewa kamar yadda na gaya muku, irin su gold, irin su EURUSD, GBPUSD duk za su miƙe ne, buying ne za su yi. Haka abin yake. Amma kuka duba ya zo ne slightly different, slight different ne, 0.2%. Kun gani, 0.2% slight different nan kuma ba zai sa market ta yi moving can sosai sosai yadda muke expecting ba. Da a ce ya ba shi rata sosai ne, so market ɗin zai moving sosai. Ina fatan kun gane. So abin da ya faru shine, based on research da na yanzu nan, shine house renting slowed down, irin abu irin rent da ake biya sun yi slowing down. Abun nan su ma inflation ma ya ɗan yi cooling down. Kun gane, inflation ya ɗan yi cooling down. Kuma another reason is that An yi amfani da data wato na previous month ne, data na previous month before actual irin war din nan ya fara faruwa sosai. Ina fata kun gane. So abin da ya faru kenan. So mun yi expecting cewa oil price zai yi rising saboda abin nan in geopolitical tensions din nan na war din nan da makamancin haka. But menene zai faru? Duk traders suna ta tunanin inflation zai tashi. Idan inflation ya tashi kuma, mun san me zai faru. So but menene zo in reality? Abin da ya zo in reality shine abin nan shi oil price ya yi affecting headline ne kawai, bai affecting core CPI ba, bai affecting core CPI sosai ba. So market an ba shi expectation sosai. Da aka ba shi expectation sosai, me ya faru? Sai ya zo kawai aggressively, kawai ya zo bayan da mutane ke expecting ba. Ina fatan kuna gane analysis din. Wannan wani lesson ne kuma na fitar muku, shi yasa na yi wannan bidiyon. Wani lesson ne saboda ku san reason da yasa nake ce muku in za ku shiga trade, ku tabbatar kun shiga. In za ku shiga news trading, ku shiga before abun nan, ku shiga before, wato sorry, after an yi releasing news is the best time da za ku shiga trade. Ni ma yau din nan, kamar da kuka sani, na shiga ne after an yi releasing wato news. Bari ina abun nan ga, na shiga ne after an yi releasing news. Kamar da kuke gani, ina profiting currently. Ga shi nan, kamar da kuke gani, market din is profiting. Shi sa na sa layers guda uku kawai, kun gane ai. Kuma another thing is, na nuna muku wato analysis ina, na ce muku na riga ina da abun nan dina already inda na yi marking. Kun gani, duk da yanayin news da ya fito, market din bai yi breaking. Kamar yadda na gaya muku, inda zai breaking na akwai possibility down zai je. To duk da yanayin abin da ya faru, mai market ya kawai ya je ya taɓa trend line ɗina ne kawai ya tashi. So already na riga na yi duk wayannan analysis din. Ina fatan kun fahimci magana na. Shi sa ban shiga ba sai da na bari aka yi releasing news. Ina fatan kun fahimci magana na. So wannan shine one of the reasons da yasa na ce muku in za ku shiga news, the best method shine post news trading. Best method shine post news trading. One of the reasons kenan. Ina fatan kun fahimci magana na. So yanda abin ya faru kenan. Ina fatan kun gane. So menene ya faru bayan haka? Bari mu ɗauki analysis din. Menene ya faru yayin da aka yi releasing news? Sai actually zo lower than forecast. Da actually zo lower than forecast, wannan ya nuna mana cewa US dollars is, wato USD is weak. Idan USD is weak, duk wani pair da ke da USD a ƙarshe zai dropping, sorry, zai tashi. I mean, zai tashi, ba zai dropping ba, zai tashi saboda US dollars is weak. Kamar irin XAUUSD, GBP USD, duk za su miƙe ne. Possibility miƙewansu is very high. Kun gane? A irin su indices su ma duk za su miƙe ne. Kun fahimci magana na ai. So wannan kuma zai yana nuna mana cewa akwai lower inflation, akwai lower inflation. Kun gane magana na ai. So abin da ya kamata kuma mutum ya yi a nan shine abin nan, ka yi positioning market naka ma irin ka yi going high, wato ka yi buying kenan. Ka yi going high, za ka yi buying ne after manipulation, after an gama duk wani manipulation. Duk da cewa trade, wato news na yau bai wani moving market can can ba, but already dai mun san overall direction na market, mun san cewa buy ne market zai yi. Kuma kamar yadda kuke gani, market din is buying. Kun gane magana na ai. Market din is buying. So yanda abun yake kenan. Ina fatan kuna fahimta na. So na ɗan samu distraction ne, na ɗan yi pausing video, so I don't remember where I am. But in summary dai, in summary, abin da ya faru a wannan CPI ɗin lesson ne gare ku, lesson ne cewa ku gane reasons da yasa na ce muku idan market, wato idan za ka shiga news trading, ka yi post news trading is better than pre news trading. Kuma post news trading, kamin ka shiga, za ka shiga ne after an yi releasing data na wato news da kake so ka yi trading, after an yi releasing actual kenan na news da kake so ka yi trading. Sai ka jira duk wani manipulation ya gama faruwa, sai ka jira duk wani manipulation ya gama faruwa, sai ka yi taking wato trade. Mostly manipulation na faruwa within first 1 minute to 5 minutes na news wato release yana faruwa. A lokacin nan za ga market zai rika wasa kamin ya fara zuwa ainihin direction nashi. So manipulation din kenan. So mun riga mun san wannan. So in kuka lura, CPI na yau me yayi?
Mun yi expecting cewa market will, abin nan, actual will come higher than forecast, but unfortunately ya zo lower than forecast. Wayanda suka je suka yi pre-news trading ko kuma during news release, za ga cewa abin zai affecting nasu, zai je taba wato SL nasu. But mu da muka shiga wato a post news, after an yi releasing news, kamar yadda kuka gani na nuna muku, muna abin nan profiting. Ina fatan kun fahimci magana na. So a taƙaice kenan. So in summary, bari muku breaking down. In summary abin da ya faru, bari muku breaking down. Although na gama breaking down dama, ban son bidiyon nan yayi tsawo, kawai na zo in koya muku lesson da ya faru a wannan news din ne. But in summary, during news release, wuraren su a 1:30 ɗin nan, wuraren 1 129 to 1:30, menene ya faru? Market bai yi wani moving ba. Market bai yi wani moving wai ya fara sauri kamar yadda kuka sani ba. Saboda me? Babu wani change sosai. Kun gane ai, bai yi moving sosai ba. Gold kawai yana sitting ne a wuri ɗaya, yana ta ranging ne ba tare da irin wani movement can can ba. In kuka lura, bari sa shi, bari mai da shi 30 minutes ko 15 minutes, let's say 15 minutes. In kuka lura, during news release market bai wani moving can wai a ce market na wani sauri ba. Kun gane magana na ai? Kun ga wuraren 115, kun gani duk market bai wani tashi yanda ake expecting ba. Kun gane ai, market bai tashi yanda ake expecting ba, bai wani movement can can yanda ake wani expecting cewa zai yi moving ba. Kun gane magana na ai? So in summary dai, mun san cewa CPI ɗin nan ya zo ne kawai, ba wani bai wani movement ɗin, bai wani moving market can can ba, kuma data ɗin ya zo ba yanda ake expecting ba. Sannan kuma me sunan shi, reaction na market ɗin shine it was slightly consolidating a lower time, abin nan, a higher time frame, a lower time frame ne abin ya ɗan yi moving. Kun gane magana na ai? So abin da ya faru, mun samu lower inflation, so CPI ya zo very soft, so lower rates, irin abin nan, interest rate ɗin ana expecting za a yi lowering interest rate, so definitely market ɗin zai tashi ne. Definitely market zai tashi ne. So gold zai zama bullish kenan, irin XAUUSD, GBP USD za su zama bullish kenan. Abin nan, su shi kuma irin USD JPY duk za su zama wato bearish. Kamar yadda gani, market ɗin bai yi wani moving a wannan CPI ɗin ba, bai yi wani moving ba. Ina fatan kun ga. Kuma another reason da yasa market bai wani moving ba shine mostly mutane an ɗan yi position da suke tunanin actual zai zo higher than forecast were higher than irin they are almost irin the same with wanda suke tunanin zai yi zama lower. So an samu kamar 50-50, market ya ɗan zo neutral ne. So shi yasa market bai wani zama aggressive ba. Kun gane ai? Shi yasa market bai wani zama aggressive ba. At the end kawai ya bamu overall direction nashi na cewa wato sama zai je. Shi yasa za ku ga in mun koma, let's say, 1 hour time frame, kun gani 1 hour time frame ya bamu direct abin da muke so. In kuka lura, ina market ɗin ke zuwa? Market ɗin sama yake ta zuwa abin shi. Kun gane magana na ai? So yanda wato news trading yake kenan. Expectation zai iya kasancewa lower than abin nan a reality. Kun gane ai? Expectation zai iya kasancewa lower than reality. Kuma ba mu samu spike yau ba. In kuka lura, ba mu samu spike yau ba. So shi yasa na ce muku idan za ka yi news trading, ka tabbatar ka jira wato data release, an yi releasing data na news da kake so ka yi trading. Kun gane ai? This is one of the reasons da na yi muku emphasizing cewa wait for post news release, kuma za ka jira bayan an gama manipulation ne. So ka duba bidiyon da na yi previously, za ka ga cewa I insisted ku tsaya akan post news release, saboda za ka iya yin analysis na duniyan nan gabaki ɗaya kuma market ɗin ya zo ba yanda kake expecting ba. Kun gane ai? Shi yasa ni ma na jira post news release ne na shiga market. In summary, overall market direction na market today was a buy. Kuma abin da ya faru kenan. Market ɗin bai wani spiking ba, kuma babu abin da ya sa shi ya tsaya, wato ya yi dropping. Kun gane ai? So that means post news release is better than pre news release, in summary kenan.